أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد بن عبد الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu sauraro, wannan shine zaman Mahadawiya na 21. Yau muna ta 21 ga watan Rajab na shekara ta 1442 Hijiriya, miladiyar Annabi Isa yana 4 ga watan 3 na shekara ta 2021. Har ila yau muna magana kan dangane da gaibar Imam Mahadi, iskalolin da ake tayarwa dangane da haka da amsan da malamai suka ba da dangane da iskalin haihuwa a gaibar sa salamullahi alaihi, ba tare da la'akari da cewa wannan gaiba din karamar gaiba bace ko babbar gaiba. Iskalin tsawon rai zai zo insha Allah a lokacin bahasin dogon gaiba, amma yanzu muna magana ne akan gaiba din gaba ɗaya, iskalolin da aka tattada su a tsawon lokaci mun karanto su kuma muna amsawa har mun kai na mutum na 19 a zaman da ya gabata, wanda shine Shahabuddin Ahmad bin Shamsuddin bin Umar Az-Zawali Al-Hindi Al-Hanafi Bahanafi, a cikin tafsirinsa Al-Bahr Al-Mawaj wa Siraj Al-Wahhaj, ko kuma marubucin wannan tafsiri din, amma a cikin littafin Hidayatus Su'ada fi Manaqib Sadat. To a cikin wannan littafi mun faɗa abin da ya faɗa, sannan mun kawo zancen mutum na za mu tashi akan mutum na 20 insha Allah, shine Nuruddin Ali bin Muhammad As-Sabbagul Maliki, a cikin littafinsa Al-Fusul Muhimma fi ma'rifati ahwal al-a'imma. Shi Nuruddin Ali bin Muhammad ba Malike ya rasu shekara ta 855, kuma shine mutum na 20 a cikin wanda suka tabbatar da haihuwar Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, da kuma wanda yake share fagen gaibarsa, wato don da in kai imani da haihuwarsa dole ka imani da gaibarsa, in aka lura da cewa an yi imani da cewa zai bayyana. To haka nan kuma zancen gaibarsa wannan malami ya kawo a cikin littafin Al-Fusulul Muhimma, inda yake bance babi na 12 don zance dangane da Imam al-Mahdi, inda ya kawo tarihin haihuwarsa, dalilan imamancinsa da kuma wasu sassa na labarinsa a cikin wannan littafi da har yau nake na karanto muku na Imam al-Muntazar ajallahu ta'ala farajahu sharif, qira'atun fil ishkaliyat, shafi na 20 na 34 na marubucin littafin shine Sa'id Abdullahi al-Guraifi. To ya kawo mutum na 20 shine Nuruddin Ali bin Muhammad As-Sabbag al-Maliki a cikin Fusulul Muhimma, wanda yake bance babi na fasali na 12 akan zance dangane da Imam al-Mahdi, tarihin wuladarsa, haihuwarsa, dalilan imamancinsa da wasu sassan labaransa da kuma gaibarsa, sannan lokacin da daularsa zai kafa ta a shekara nawa za ta yi, sannan ya ambaci alkunyarsa, nasabarsa da wasu daga cikin abin da ya ta'allaku da Imam al-Hujja ajallahu ta'ala farajahu sharif. Za a iya duba wannan a cikin littafinsa Al-Fusulul Muhimma, shafi na 287 har zuwa shafi na 300, fasali na 12. To mutum na 21 da Sayyid Guraifi ya kawo shine Sirajuddin Muhammad bin Sayyid Abdullah ibn Muhammad Khazam Al-Wasiti Al-Rufa'i, wanda ya wafati a shekara ta 885, a cikin littafinsa Sihahul Akhbar fi Nasab as-Sadat al-Fatimiyyah al-Akhyar, Sihahul Akhbar fi Nasab as-Sadat al-Fatimiyyah al-Akhyar, a shafi na 144, bugun Misra na shekara ta 1306.
To kamar yadda Faqih Ahimani ya kawo shi a cikin littafin Al-Mahdi al-Muntazar, shafi na 23, a lamba na 54. Mutum na 22 shine Nuruddin Abdurrahman bin Ahmad bin Qawamuddin Jami Bahannafe, wanda ya rasu a shekara ta 898, wanda kuma shine marubucin littafin Sharhul Kifaya ko kuma Sharhul Kafiya. Amma wannan magana na shi ya kawo a cikin littafin sa Shawahidun Nubuwa, a bugun Lucknow da Bombay ta ƙasar India, wanda a cikin littafin, kamar yadda Faqih Imani ya kawo a cikin littafin sa Al-Mahdi al-Muntazar fi Nahjil Balaga, shafi na 23, a lamba na 55. To ya hakaito shi yana cewa, ko kuma an hakaito shi, sai da Abdullahi al-Guraifi ya hakaito shi Faqih Imani yana faɗi dangane da wannan littafi na marubucin nan, yana cewa tujan ladayya, akwai aure na suratun an nuskhatihi al-khatiyya, na da kwafe na rubutun hannu na wannan littafi din, al-mawjudatu fi majlis ash-shura al-islami, wanda yake sami a majalisar shawara ta musulunci. Wa zakara fi kitabihi Shawahidun Nubuwa, ta kuma ambata shi wannan malami a cikin littafin sa na Shawahidun Nubuwa, annal hujjata Muhammad bin al-Hasan, cewa hujja Muhammad dan Hasan al-Imam Thani ashar, kuma imami na 12, huwa al-Mahdi al-Muntazar, shine mahdi da ake jira, alladhi yamla'u al-arda adlan wa qista, wanda zai cika ƙasa da adalci. A neme shi a cikin littafin nasa, kamar yadda kuma Safi ma ya kawo, ya nakalto shi, Ayatullah Lutfullah Safi a cikin Muntahabul Asar, mujalladi na 2, shafi na 372. Mutum na 24 shine masanin falsafa mashhuri Jalaluddin bin Muhammad bin Asad, ko kuma Jalaluddin Muhammad bin Asad Siddiqi Bashafi'e, wanda ya rasu a shekara ta 907 ko 918 ko 928, duka bayan hijira, duka ruwaito a cikin littafin Sanurul Hidaya fi Isbatil Walaya, wanda aka buga shi a hamishin Ibn Batariq a shekara ta 1211, kuma aka rubuta shi mai cin gashin kanshi a shekara ta 1285 a Tehran. Faqih Aiman shi ya kawo a wannan din a cikin littafin sa Al-Mahdi al-Muntazar fi Nahjil Balaga, shafi na 24, lamba na 61. Qadi mutum na biyar shine Alƙali Fadlullah Al-Fadl bin Ruzbihan, wanda ya rasa shekarar hijira ta 909, a cikin littafin sa Ibtalul Batil, inda ya nazama kasidar da a ciki ya ƙunshi sallama ga masumai guda 14, ɗaya bayan ɗaya yana musu sallama. To a ciki kuma ya kawo Imamul Hujja a matsayin na 12, yana cewa wani imam qultu fihi manzuman, ma dalla da abin da na faɗa dangane da su bisa harshen waƙe. Salamun alal Mustafa al-Mujtaba, salamun ala sayyid al-Murtada. Kaga ya kawo sallama ga Annabi Muhammadu, sannan ga Imam Ali shine Murtada. Salamun ala santana Fatima man ikhtaraha Allahu khairan nisa, ma'ana sayyidatuna shine, saboda zaruran waƙa ya cire dalin din, ya ce salamun ala sittina Fatima, ma'ana sayyidatuna Fatima, sallama gare ta wadda Allah ya zaɓe ta a matsayin mafi alkhairin mata. Yace salamun alal miski anfasuhu alal Hasan al alma'i rida, yana sallama ga Imamu al-Hasan salamullahi alaihi, wanda yake cewa nan farfashin shi almuski ne ko kuma daga muski yake, wanda kuma mai sheki yadda ji. Salamun alal aure al-Hasani shahidun yara jinsu mahu Karbala. Husaini yake son ya faɗa, sallama ga Imam Husaini wanda yake shahidi ne, jikin shi ya shaida Karbala. Sannan ya ce salamun ala sayyidil abidin Ali ibn al-Husayn al-Mujtaba, ya sallama ga Imam Zain al-Abidin salamullahi alaihi. Sannan ya ce salamun ala al-Baqir al-Muhtada, salamun ala sadiq al-Muqtada. Ya yi sallama kan Imam al-Baqir a dangon waƙa na ɗaya, ya siffanta shi da wanda yake shiryawa, Sannan ya sallama ga ɗansa Imam Sadiq, ya siffanta shi da wanda ake koyi da shi, al-muqtada. Yace salamun alal kazim al-mumtahin ko kuma al-mumtahan radiyus sajaya Imam tuqa. Sannan sallama ga Imam al-Kazim wanda aka yi wa jarabawa, wanda yake yardaje, sufofinsa abin yadda ne, kuma jagoran masu takawa. Salamun ala thamin al-mu'taman Ali Rida sayyid al-asfiya. Yace amincin Allah ga na takwas ɗin amintattu, shine Imam Ali Rida, yake shugaban zaɓaɓɓu. Salamun ala al-muttaqi taqi Muhammad Tayyib al-Murtaja. Sai sallama ga Imam Muhammad dan Imam Rida, shine Muhammad At-Taqi, shine kira shi al-Muttaqi Taqi, shine Muhammad At-Tayyib al-Murtaja, shine Muhammad tsarkakakke kuma wanda ake fatan sa. Sannan sai yayi kuma sallama ga Imam Al-Hadi da cewa salamun ala al-arihin naqi Aliyyun al-Mukarram hadi al-wara. Ya sallama ga Imam Al-Hadi wanda yake shirye da talikai, inji shi. Sannan ya ce salamun ala sayyid al-askari imamun yujahhizu jaysh as-safa. To yana sallama ga Imam Hassan al-Askari wanda yake imami ne kuma wanda yake tanajin sojin da zai kawo tsafta, wato sojin Imam al-Mahdi. To ga mahallin shahidi, ya ce salamun alal qa'im al-muntazar Abul Qasim al-Aram Nur al-Huda. To kaga sai ya sallama ga Imam al-Qa'im al-Muntazar, ya kira shi da Abul Qasim al-Aram Nur al-Huda. To yake cewa sayatlu ka shamsi fi gasikin yunjihi min sayfihi al-muntaqa. Yana cewa wato zai babu makawa nan gaba zai bayyana kaman rana a cikin duhu, wanda babu mai tsira daga takobinsa sai wanda yake zababbe ne. Qawiyyun yamla'u al-arda min adlihi kama muli'at jawra ahli hawa. Mai ƙarfin da zai cika ƙasa da adalcinsa kamar yadda ta cika da zaluncin ma'abuta son zuciya. Yace salamun alaihi wa abaihi wa ansarihi ma tadumu sama. Amincin Allah gare shi da iyayensa da masu taimaka masa matuƙar sama tana nan. To wannan shine abin da Al-Fadl bin Ruzbihan ya kawo. To kuma Sheikh Al-Guraifi ga abin da yake faɗa dangane da mulahaza akan ma'abucin waƙar nan. Yake cewa Al-Fadl bin Ruzbihan min al-mutashaddidin mazhabiyan. Wannan bawa din Allah din yana ɗaya daga cikin masu tsananta a mazhaba. Wa min al-mutadarrifin fil ada' al-shi'a al-imamiyya fi kitabihi Ibtal al-Batil. Yana daga cikin masu kaushi da masu tsanani wurin ƙiyayya da yan shi'ar imamiyya a cikin wannan littafi nasa na Ibtal al-Batil, alladhi radda fihi ala kitab al-allamah al-Hilli Nahj al-Haq, wanda asalin ma Ibtal al-Batil raddi ne akan littafin Allamatul Hilli Nahj al-Haq, shigen raddin Ibn Taymiyyah da ya kira da Minhajus Sunna, shi wanda yake wa al-Allama al-Hilli, wanda ya rubuta Minhajul Karama, yana masa raddi akan Minhajul Karama. To shi ma wannan din Ibtalul Batil raddi yake wa Allamatul Hilli akan littafin sa Nahjul Haqq, da kuma ya ciro wancan waƙoƙi. Wa ragam haza tashaddud, ji Sheikh Abdullahi Sayyid Abdullahi Al-Guraifi, duk da wannan tsananin nasa tadarruf da tsaurin ra'ayin da Al-Fadl bin Ruzbihan a wurin wannan malami din, fa huwa yata'arraf ko kuma ya'tarifu bi anna al-Mahdi al-maw'uda al-muntazar, cewa Imam al-Mahdi al-muntazar wanda ake jira, huwa thani ashar min a'immati ahli al-bait alayhim salam, cewa shine na 12 daga imamai na tsarki salamullahi alaihi. To sai mutum na 26 shine Shamsuddin Muhammad bin Tulun, Bahannafe ne, marubutun tarihin Damashq, ya rasu a shekara ta 953, a cikin littafin da ake yi wa lakabi da A'immatul Isna Ashar, a namba na 12, wanda ya keɓe ambatan Imamul Hujja ajallahu ta'ala farajahu sharif, yana cewa wasani asharihim, na 12n su, ya anil a'imma, ma'ana imamai, ibnuhu shine ɗansa, wato ɗan Imam Hassan al-Askari, Muhammad bin Hassan, wa huwa Abul Qasim Muhammad bin al-Hasan bin Ali al-Hadi, shine Abul Qasim Muhammad Mahdi ibn bin al-Hasan dan Hasan al-Askari bin Ali al-Hadi dan Imam al-Hadi bin Muhammad al-Jawad dan Muhammad al-Jawad bin Ali Rida Dan Ali Rida bin Musa al-Kazim dan Musa al-Kazim bin Ja'far as-Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum. Haka Ibn Tulun ya kawo a cikin littafin Salimatul Isna Ashara, shafi na 117. ورغم أنه نصب إلى الشيعة القول بأنه المنتظر والقائم والمهدي. Duk da wannan malamin ya dangana wa 'yan Shi'a faɗin cewa Imam al-Mahdi shi yake jira, kuma shine wanda zai tsaye da adalci, kuma shine mai shiryawa. Duk wayannan sufofi na Imam al-Mahdi ya dangana su zuwa ga Shi'a. Illa annana min khilal al-abiyat allati nazzamaha fil a'immat al-ithna ashar. Sai dai idan muka koma kuma muka kalli baitocin da shi ya tsara da kansa Ibn Tuluna a cikin akan imamai 12, yuthbitu lana i'tiqadahu bi hadha. Wannan yake tabbatar mana ashe wancan abin da ya dangana mai yan shi, shi ma ya imani da shi. Ga abin da yake faɗa da kanshi ya tsara wannan baitoci din, yana cewa: alayka bil a'immatil isna ashar min al baitil Mustafa khairul bashar, Abu Turab Hasan Husainun wa bughd Zain al Abidin shinun Muhammad al Baqir kam ilm al wara wa sadiqu udu Ja'far bain al wara Musa huwa al Kazim wa ibnuhu Ali laqabahu bir laqabahu bir rida wa qadaruhu Ali Muhammad at-Taqi qalbuhu ma'mur Ali an-Naqi دره منثور والعسكري الحسن المطهر محمد المهدي سوف يظهر. To wannan shine abin da yayi a cikin waƙe, yana cewa kai riko da imamai guda 12 daga yan gidan Imam Mustafa Khairul Bashar. Sai ka sunayen su fara daga Abu Turab, Imam Ali kenan, Hasan Hussein, Hassan da Hussein. Yake cewa bugu Zainal Abidin shinun, kin Imam Ali Zainal Abidin mummuna abu ne. Ya kawo Imam Ali Zainal Abidin na huɗu, Muhammad Bakir kam ibn Wara, wato yana faɗin sai Imam Muhammad al-Baqir, wato wanda ya tattaro ilimin talikai. Wasadiqu, sai Imam Sadiq mahaifinsa a ɗansa Udu Ja'faran baina alwara, ana wanda ke ka kira shi Ja'far a tsakanin mutane, tsakanin talikai. Sai kuma ya kawo Musa huwa al-Kazim wa ibnuhu Ali, sai Imam Musa al-Kazim, sai ɗansa Ali, laqabahu bir rida, kai masa laqabi da ar-rida Ali ɗin, wa qadarahu Ali, sannan kuma wato matsayinsa babba ne. Sai Muhammadu Taqi qalbuhu ma'mur, sai Imam Taqi wato shine Muhammad al-Jawad kenan, wanda zuciyarsa yake cewa a gina take, raye take. Sai kuma Aliyun Naqi shine Ali al-Hadi, yake cewa durruhu mansur, wanda haskensa yake walwalawa. Wala askari al-Hasan, sai Imam Hassan al-Askari shine kenan Hassan al-Askari al-Mutahhar, abin tsarkakewa. Sai Muhammadul Mahdi saufa yazhar, sai Imam al-Mahdi saufa yazhar. Ka duba shafi na 118 na littafin Ibn Tulun al-A'immatul Isna Ashar, zaka ga ya kawo wannan baitoci ɗin. Kama aure da zalika Sha'rani fil Yawaqit wal Jawahir. Sha'rani ya kawo wannan magana ta Ibn Tulun da baitocin a cikin Yawaqit da Jawahir, mabasi na 60, da kuma a cikin Lawaqihul Anwar nashi dai a juz'i na 2, shafi na 139, bugun Misra na shekara ta 1374 duka wanda ya nakalin sa kenan. Yace unzur, in kana son ka duba wannan ka ƙara ganin yadda ya ciro fake a imani ko imani duka ɗaya, Al-Mahdi al-Muntazar, a cikin littafin sa na Mahdi al-Muntazar fi Nahj al-Balaga, shafi na 24, lamba na 63. Sai mutum na 28 shine arifi mashhuri a Sheikh Abdul Wahab bin Ahmad Ash-Sha'rani, to shine Bashafi'i, wanda ya wafati a shekara ta 873, wanda muka faɗi cewa ya ciro maganar Ibn Tulun a baya. To shi ma ya kawo maganganun Imam al-Mahdi a cikin littafin Al-Yawaqit wal Jawahir fi Bayan Aqaid al-Akabir, juz'i na 2, mabahasi na 65. Ga abin da yake faɗi dangane da Imam Mahdi a wannan mabahasi din: wa huwa min auladil Imam al-Hasan al-Askari, yace yana ɗaya daga cikin ƴaƴan Imam Hassan al-Askari. Wa mauliduhu lailatul nisf min Sha'ban, haihuwar Imam Mahdi a gurinsa A daren rabin watan Sha'ban ne, sana 255, a shekara ta 255. Wa huwa baqin ila an yajtami'a bi Isa ibn Maryam. To yana nan a wanze har zuwa lokacin da zai haɗu da Annabi Musa dan Maryam alaihi salam. Haka ya faɗa a cikin Al-Yawaqit wal Jawahir, mujalladi na 2, shafi na 144, a bugun mataba'an Mustafa Al-Babi Al-Halabi a Masar na shekara ta 1478 Hijiriya, miladiya 1959. To abun mamaki, mutum na 29 nan shine Ibn Hajar al-Haythami, wanda wannan magana wadda za a nakalto daga gare shi ta yi munakara, tana nakalin kuma abin da shi yake faɗa a wani guri din a cikin kuma littafin shi dai na Sawa'iqul Muhriqa din da aka Sawa'iqul Muhriqa cike yake da tanaqudori, karo da juna, ya faɗi wata magana kuma ya faɗa abin da zai buge ta wani gurin. To amma nan za mu ciro abin da ya faɗa ne dangane da Imam Mahdi a cikin Sawa'iqul Muhriqa, a ƙarshen fasali na 3, babi na 11 na cikin wannan littafi. Yana magana kan Imam Hassan al-Askari, dan ya kawo sunayen, ya kawo imamai dukkan su, ya yabe su. To yana cewa Abu Muhammad al-Hasan al-Khalis haka ya kira shi. Waje ala Ibn Khallakan hadha huwa al-Askari. Yace Abu Muhammad sunan shi Hassan al-Khalis. To Ibn Khallakan yasa wannan shine Imam Hassan al-Askari. Yana kawo zancen tarihin Hassan al-Askari alayhi salam. Wulida sana 232, an haife shi a shekara ta 232, ila an ga har zuwa zancen sa mata bi surra marra'a. Shi Imam Hassan al-Askari ya mutu a surra marra'a, wa dufina inda abihi wa ammihi, an kuma binne shi a wajen mahaifinsa da ɗan uwan mahaifinsa. Wa umruhu 28 sana, a lokacin yana ɗan shekara 28. Wa yuqalu annahu summa aidan, akwai ruwaya da take cewa shi ma an sa masa guba ne. Walam yukhallaf ghayra waladihi Abul Qasim Muhammad al-Hujja, bai halifantar ba, bai bar koma bayan ɗansa Abul Qasim Muhammad al-Mahdi wanda yake shine hujja ba. Wa umruhu, shekarun Imam Mahdi inda wafata abihi, lokacin wafatin mahaifinsa, 5 sinin, shekara 5. Lakin atahu Allahu fiha al-hikma, Allah subhanahu wata'ala ya bashi hikima. Wa yusamma al-qa'im al-muntazar, ana kiran shi qa'im al-muntazar. Kila a wani kaulin an ce li'annahu sutira bil Madina wa qaba, saboda an suturta shi a Madina kuma ya faku daga ganne, falam yu'raf aina zahaba, ba a san ina ya tafi ba. To wannan shine zancen Ibn Hajar al-Haythami a cikin Sawa'iqul Muhriqa, a tabayin farko a shafi na 207, taba'i na biyu shafi na 144, taba'i na uku kuma a shafi na 313 zuwa 200 a zuwa 314 duka za a samu. Wani abu da zan faɗa a nan wurin shine abun nan da malamin nan ya faɗa, wato yana ɗaya daga cikin abin da imamiyya suka tafi a kai, cewa Imam al-Mahdi jalla ta'ala farjahu sharif yayi a lokacin da mahaifinsa ya wafati yana ɗan shekara 5 kuma ya bayyana. To wannan ya ruwayoyi wala Allah za su zo a lokacin bayanin ainihin fakuwar da yadda ya fako, cewa lokacin da ya bayyana bayan wafatin mahaifinsa yawa mahaifinsa sallah, ruwayoyi suna cewa ya bayyana surarsa ta ɗan shekara 7, wasu su ce ta ɗan shekara 10, amma shekarunsa 5 ne a duniya. To malamai sun kawo sababin haka, akwai hadisai wanda suke nuna girman imamai salamullahi alaihim yana da bambanci da kuma girman waɗanda ba su ba. Wato ɗan shekara 5 zai iya bayyana kamar ɗan shekara 7. Akwai ruwayoyin da ke faɗan haka. Abu na biyu, akwai hadisai waɗanda suke nuni ga cewa daga annabawan da Allah subhanahu wata'ala ya bashi kamanceceniya da su akwai Annabi Yahaya. To shine kamanceceniyan da Allah ya bashi da Annabi Yahaya shine wa ataina al hukuma sabiya, an bashi hukunci yana yaro. To kaga lokacin da ya zama imami yana dan shekara 5, ko kuma da shine wafatin mahaifinsa da lokacin kuma da ya hau imamancin kenan, kuma lokacin da aka yi masa ganin ƙarshe kenan, kuma tun da ya shiga gaibatul sugura sai kuma ta hanyar wakilai ya dinga bayyana Ta yadda bayani wani sashin bayani a gabata, wani kuma zai zo nan gaba. To wannan akwai shi, insha Allah za mu zo bayani a kansa. Sai mutum na 30 shine Ahmad bin Yusuf Abul Abbasi Al-Kirmani Bahannafi, wanda ya wafata shekara ta 1019 Hijiriya. A cikin littafinsa Akhbarud Duwal wa Atharul Uwal, a lokacin da yake ambatan Abul Qasim Muhammad al-Hujja al-Khalaf as-Salih, ga abin da yake cewa, ya cewa kana umruhu inda wafata bihi 5 sinin, shekarunsa a lokacin wafatin mahaifinsa ya kasance shekara 5. Atahu Allahu fiha al-hikma, Allah subhanahu wataala ya bashi hikima, kama utiha Yahya salamullahi alaihi sabiya, kamar yadda Allah ubangiji ya ba ma Yahya hikima, annabin Allah alaihi salam, yana ɗan ƙaramin yaro ya bashi atina al-hukma sabiya. Wa kana marbu'ul qama, hasan al-wajh wa sha'r, aqna al-anf, ajd al-jabha, ila an qala. Ya faɗi sufofinsa, fuskan kyamarsa, tsayawansa, da kuma fuskarsa, tsarin gashinsa, hancinsa, goshinsa, dukkan su sun fatu da irin abin da Larabawa suke siffanta kyawu, har zuwa inda ya ce wattafaqa al-ulama ala anna al-mahdi huwa al-qa'im fi akhir al-waqt. Malamai sun dace akan cewa mahadi shine qa'im a ƙarshen zamani. Wannan duk dace musulmi ne, sun dace akan cewa shine zai kawo, zai halifancin ƙarshe, kuma zai kawo gyara. Amma shin yana nan ba nan, shine sabanin. Waqad ta'addadat al-akhbaru ala zuhurihi, larabai sun ƙarfafa hadisai, sun ƙarfafa juna akan bayyanarsa. Wata zaharatul ruwayat ala ishraqi nurihi, hakanan hadisai sun taimaki juna akan bullowar haskensa, cewa haskensa zai bullo. Wasa tasfir zulmatul ayyam wal layali bi sufurihi, to sannan kuma duhun dare da duhun rana zai kau da bayyanarsa. Wayan jali bi ruwayatihi zulma injila subh, duhu zai yaye da bayyanarsa irin yayewan asuba, an dijurihi, a cikin duhunsa. Wa yasira adluhu fil afaqi, ta yanda adalcinsa zai zamanto a kowane lungu na duniya. Fa yakunu adwa min al-badri al-munir, zai zama ya fi haske akan wata a lokacin da yake saba'ansa, fi masirihi, a lokacin da yake tafiya, wato saba'an wata shi ake kira albadar. To kuma lokacin da sama take tawon kusarai, yana haska ko ina, kuma a lokacin da yake halin gudanarsa kenan. To wannan shine mutum na 30 kenan, Ahmad bin Yusuf Abul Abbas al-Kirmani ba Hannafi. Abin da ya faɗa kenan a cikin littafin sa Akhbarud Duwal wa Atharul Uwal, mujalladi na 1, shafi na 353 zuwa shafi na 354, a fasali na 11. To mutum na 31 shine Ibn Imad Dimashqi ba Hanbali, wato da mazhabar Hanbaliya, wanda ya rasu shekara ta 1089. A cikin littafinsa Shadaratin Zahab, juz'i na 2, shafi na 141, wajen ambatan abubuwan da suka fara shekara ta 260, yake cewa wafiha, a cikin wannan shekara ne Alhassan bin Ali bin Muhammad al-Jawad bin Rada aka haifi Muhammad bin al-Hassan. Aka wafiha Al-Hassan bin Ali ya samu ɗa wanda ake tofiha Muhammad bin al-Hassan zai zama bin Ali bin Muhammad al-Jawad, wato shi kuma shi Muhammad al-Mahdi bin Hassan ɗin Hassan al-Askari, Hassan al-Askari bin Ali, shi kuma Ali bin Muhammad al-Jawad, shi kuma bin Rida Ali bin Musa al-Kazim bin Jafar al-Sadiq al-Alawi al-Husaini. To ahad al-a'imma al-isna ashar, ɗaya daga cikin imamai 12, allazina ta'taqidu ar-rafida, wanda waɗanda rafida take musu imani da bil isma, take da aqidar isma gare su. Wa huwa walid al-muntazar Muhammad sahib as-sardab. To yana magana ne kenan shi akan Hassan al-Askari, wa fiha al-Hasan ba Muhammad ba ne. To huwa walid al-muntazar, shine mahaifin Imam al-Muntazar Muhammad, shine mahaifin Imam al-Mahdi sahib as-Sardabi, ma'abucin gidan ƙarƙashin ƙasa.
Yana magana kenan akan Imam wajen maganarsa akan Hassan al-Askari. To maganar Imam al-Mahdi din shine na ƙarshe. Sai mutum na 20 da na 32 shine Abdullahi bin Muhammad bin Amir Ash-Shibrawi Bashafi'i da mazhabin Shafi'iyya, wanda ya rasu a shekara ta 1171 Hijriya, kuma shine Sheikhul Azhar da ke Masar a lokacinsa. A cikin littafin Sal Ithaf bi Hubbil Ashrafi yana magana dangane da Imam Hassan al-Askari, yana cewa ga abin da yake cewa, ya cewa wa fihi sharfan, ya ishe shi abin ɗaukaka, ya ishe shi matsayi, annal Imam al-Mahdi al-Muntazar, cewa Imam al-Mahdi wanda ake jira, min auladi, yana daga 'ya'yansa. Walillahi darrahu darra hadha al-bait al-sharif, kai ma dalla da wannan gida babba, al-khadam al-munif, wanda yake kuma mai albarka, wanda kuma yake cike da tarin albarka. To ya faɗa a cikin wannan littafi nasa, wa qala, ya ƙara cewa wa khallafa ba'dahu, a bayansa wace wa khalfa ba'dahu, wanda yazo bayansa, huwa thani ashar, huwa thani ashar, shine mutum na 12 min al-a'imma, daga imamai, Abul Qasim Muhammadin al-Hujja, al-Imam Muhammad Hujja, Imam al-Muntazar. ولد الإمام محمد الحجة بن الإمام الحسن الخالص، an haifi al-Imam Muhammad al-Hujja, Imam al-Mahdi, dan Muhammad al-Hasan al-Khalis, mana al-Askari, bi Surra Marra, an haife shi a Surra Marra, lailatul nisf min sha'ban, a daren tsakiyar watan Sha'ban, sana 255, a shekara ta 255, qabla mauta abihi bi 5 sinin, kafin mutuwan mahaifinsa da shekara 5. Wa kana abuhu qad akhfahu hina wulid, babansa ya ɓoye shi a lokacin da aka haife shi. Wa satara amrahu, ya kuma suturta al'amarin sa, lisu'ubatul waqt, saboda tsananin lokacin. Kaga yanda ya dunkula magana, tsananin lokacin. Wa khawfuhu min al-khulafa ila abbasiyyin, da kuma tsoronsa da yake ji masa kan halifofin Abbasiyawa. Fa innahum fi dhalika alwaqt, saboda su a wannan lokacin, yatlibuna al-hashimiyyin wa yaqsudunahum, suna neman Hashimawa kuma suna nufin su da munanan abubuwa, ma'ana suna kakkashe su. To kaga a wani zancen sa na biyu kenan. Zancen sa na uku yana cewa kana al-Imam al-Hujja yulaqab aidan bil Mahdi, Imam al-Hujja ana masa laqabi kuma da Imam al-Mahdi, wal Qa'im wal Muntazar wal Khalaf as-Salih wa sahib az-zaman wa ashharuha al-Mahdi. Duk wannan laqabobin su wanda fi shahara sune Imam al-Mahdi. Ka duba abinda su Zuhari wa Shafi ya fata a cikin al-Ithafu bi Hubbil Ashrafi, shafi na 168 a bugun Misra na shekara ta 1316. Wannan shawul Azhar ne. Azhar ta ci gaba da zama cibiyar sunna ta duniya har yau ɗin nan. Ita ce jami'ar musulunci ta farko, kuma ta yi maintaining ilimi da mutunci. Ba a ce ba a samun mutane da suka gurbace, suka bauɗe hanyar ta ba. Misali, a ɗan tsakankanin nan ma akwai Dr. Yusuf Al-Qaradawi, yana ɗaya daga cikin wanda suka bauɗe wa hanyar Azhar, ta yadda sai da Azhar suka fito suka bayyana janye wasu ga shaikuka da doktora da suka bashi, suka janye doktora din da suka bashi saboda yadda kauce hanya, yake kiran a zubar da jini. Shi ya haifar da abin da ya haifar a Siriya ta hanyar fatoyinsa da kuma wasu takafirawa waɗanda suka dinga jingina da zancikansa. To amma ba irin waɗannan ba, za ka tarar da jami'ar Azhar ta yi maintaining a matsayinta, ta riƙe matsayinta. Kuma duk shekara jami'ar Azhar suna bayyana ƙudurinsu. Har zuwa shekara 3 da suka wuce na gani a cikin tashar su, suna da tasha guda, duk in akwai wani wata na musamman da suke bayyana ƙudurinsu a kowace shekara. Ɗaya daga cikin ƙudurorin nasu shine sun yadda da mazhabobi takwas ne a musulunci, guda huɗu mazahibul arba'a na sunna: Malikiya, Hanafiya, Shafi'iyya, Hanbaliya. Guda uku a cikin Shi'a, Imamiyya, Isna Shari'a tamu a cikin Shi'a, Isna Shari'a tamu, Ismailiyya da Zaidiyya, an kaɗa bakwai kenan. Sannan kuma sai mazhabar Ibadiyya, su ne masu sauƙin kai daga cikin waɗanda suka saura na Khawarijawa. To waɗannan guda takwas Su ne waɗanda Jami'ar Azhar a duk shekara suke cewa sun yarda da su a matsayin mazhabobin musulunci ne. Sabanin da ke tsakanin su isu isu bai wuce sabanin da ke tsakanin mazhabobin musulunci a tsakanin su ba. Kowace mazhaba a masabanin cikin gida na ta ba. Don haka nan Jami'ar Azhar za ta ci gaba, ta yi maintaining matsayinta, za ta ci gaba kuma da zama alƙiblar 'yan sunna na duniya. Wannan shine gaskiyar lamari, sabanin yanda wasu suke ƙoƙarin su, masu hatsaniya da yawan surutai da yawan maganganu a yau suke son su nuna. Kasan dama kuma an faɗa ana cewa wai karin maganan Yarbawa ne, fasara shi na cewa wai garwar da babu komai a ciki ya fi ƙara. Masu hatsaniya a yau da masu hayaniya da masu ɗaga murya da masu son ganin an zubar da jini da masu ma ɗaukar matakan zubar da jini, hatta a cikin ƙasar mun ka ɗauka, za ka tarar da cewa ba su ne galibin musulmi ba, kuma sun bauɗe daga karantarwa ahlus sunna, duk da sun fi kowa cika bakin sunna, to amma sunna ta zaɓi ne, ta son zuciya ce. Almajiran Ibn Taymiyyah ne da Muhammad bin Abdul Wahhab, waɗanda a zamanin su malamai sun yi rejecting da su, wasu karɓe su ba a zamana daban-daban. An hukunta ma ra'ayoyinsu shazanci da karkacewa da rashin daidaici, malalacewa mutane a yau da ƙarancin ilimi da shiga duniya na wasu malamai shine abin da ya haifar da har suka zamanta irin waɗannan za su iya buɗe baki suna magana da sunan addini, har suna sukan mutane, suna neman ma yanzu sun fara kiraye-kirayen gwamnatoci su kashe musu ko su halaka musu duk wanda baya yin addini irin nasu, ko kai ka ce su ne suke da addini a sahar Najeriya gaba ɗaya, alhali bayanan su kowa ya sani a sahar duniya da sahar Najeriya, kai da haihuwar su gaba ɗaya al'amari ne gaba ɗaya na karnonin baya bayan nan, ba wani lokaci ne mai tsawo aka yi su ba. Ala kulli hal, idan suka zama mun to sun ladabci da ladubban zamantakewa da mutunta mutane da rashin daga takubba akan mutane da mutunta jinai da mutuncin malamai da mutuncin sauran mazhabobi da ladubban saɓani dai duka inda aka saba. Ba yau aka fara saɓani ba, sabon manzo Allah sun yi saɓani a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, malamai sun yi saɓani, har ma ya bayyana kan cewa sabanin su rahama ne. Duk musulmin da yanda yake fahimta, idan ya kiyaye zamantakewa, bai fito ya kafurta, ya bid'antar da kausa wazuzzuka da neman a kashe mai wani, a gurɓata mai wani, a rufe bakin wani. To in ba irin wannan ba ne, su ma suna da ra'ayinsu da fahimtar su ne, kuma su ne za su ansa Allah ranar lahira. To amma idan kaga ana dan kausasa magana a kansu, to a lokacin ana ƙoƙarin a yi raddin abin da suke tayarwa ne na kawo iskaloli da kawo damuwa a zamantakewar musulmi. Allah ya kare mu. Mutum na 33 shine Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabban Shafi'i, wanda ya rasu a shekara ta 1206, a cikin littafin sa Is'afur Ragibin. A cikin wannan littafi na Is'afur Ragibin ya kawo maganan Sha'rani kamar yadda Sayyid Abdullahi Al-Guraifi ya faɗa a cikin shafi na 40 na littafinsa. Zaka kalamu Sha'rani wa kazalika Sheikh Hassan Al-Araqi ya kawo waɗannan maganganun wayannan malamai din fi wuladatul Imam Al-Mahdi wa baqa'ihi hayyan, na dangane da haihuwar Imam Al-Mahdi da wanzuwar sa rai. Walam yu'aqib ala zalika illa fi ma yattasilu bi kaunihi min zurriyatil Hasan aw zurriyatil Husayn. Bai yawan taqibi akan haka ba, sai dai sai wajen abin da ya shafi kasancewar Imam Al-Mahdi, shin shi yana zuriyar Hassan ne ko zuriyar Husayn? To a nan ne magana, a nan ne taqibi abi ƙauna abihi Abdullahi aw Al-Hasan Askari, da wajen kasancewar sunan ainihin sunan mahaifinsa Abdullahi ne ko Hassan al-Askari ne. A wayannan guraren biyu ne kawai taqibi, ba kan haihuwar ba, ba kan wanzuwansa a raye ba, wanda yake nuna yadda kenan. Ka duba Isafur Ragibin, babi na 12, a wajen bayanin fadailu ahlul bait, wajen zancensa kan Imam Mahdi wa annahu min wuld Fatima salamullahi alaiha, da cewa yana cikin ƴaƴan Fatima alaiha salam. Sai mutum na 34, wanda shine Abu Nu'aym al-Qanduzi Bahannafi, wanda ya rasu a shekara ta 1270, a cikin littafin sa yana biyul Muwadda.
Wanda a cikin wannan wuri ya ɗauko maganar Ibn Hajar al-Haythami, sannan ya taƙibi da cewa fal khabarul ma'lum al muhaqqaq inda thiqat, labarin da yake sananne ne, hadisin da yake sananne ne kuma aka ta hakikin sa a wajen amintattu, anna wuladatul qa'im, cewa haihuwar Imam al-Mahdi alayhi salam kanat lailatul khamis ashara, ya kasance ne a daren 15 min sha'banin, na watan Sha'ban, sanan 255 wa 200, a shekara ta 255, fi baldati Samarra, a garin Samarra, yanda yan Shi'a suke fada. Ya ce wannan shine abin da yake abin ta hakiki, abin tabbatarwa dangane da haihuwarsa, saɓanin inda wasu suka kawo. Ka duba cikin Nabi'ul Muwadda a shafi na mujalladi na 2, shafi na 114, ƙarshen babi na 79, ƙarshen babi na 79 za ka samu wannan magana na Sheikh Al-Kandusi. Sai mutum na 35 shine Sheikh Mu'min bin Hassan Ash-Shabalanji, daga malaman karni na 13 na hijira. Ya ambata a cikin littafin sa Nurul Absar, wanda a zaurukan malamai da yawa akwai wannan littafi Nurul Absar fi manaqib al-Bait Nabi al-Mukhtar. To a cikin wannan littafi na Nurul Absari ya kawo hadisan Imam al-Mahdi da haihuwansa da sauransa, wanzuwansa a raye. Sai ka duba al-fasal alladhi khassasahu li dhikr manaqibi Muhammad bin al-Hasan al-Khalis, ka duba ba fasalin da ya keɓe ambatan Muhammad dan Hassan al-Khalis, wa tatma fi al-kalam ala akhbar al-Mahdi. Kammala magana din da tatimma din maganarsa ya zo ne akan hadisan da suka zo dangane da Imam al-Mahdi, ka duba ka gani. Sai kuma mutum na 36, Muhammad Shafiq Garbal, wanda yake mamba ne na kwamitin harshe da ke Alkahira, ya kuma rasa shekara ta 1381 a cikin Da'iratul Ma'arif, a bugun Misra na shekara ta 1965. To yana faɗi ƙarƙashin unwanin al'aimatul isna ashar, yana cewa inda al-Imam al-Mahdi ghaba fi sanati 873, cewa Imam al-Mahdi ya fako a shekarar miladiyya ta 700 873, al-muwafiq li sana 260, wanda ya dace da shekara ta 260 bayan hijira, bidayatul gaiba as-sughra, wato farkon gaibatul sughra, haka ya faɗa a cikin wannan littafi nashi. To mutum na kusa da ƙarshe shine za mu kawo Khairuddin Zarkali. A cikin littafin sana Al'alam mun yi wani zama da shi, wasu ce Zarkali, wasu ce Zarkali, na jin na yi bayani akan dalilin sabanin suna. Ya rasa shekara ta 1396. Marubucin littafin Al'alam ya faɗa a cikin wannan littafi na Al'alamu ƙarƙashin unwanin Imamul Muntazar, ya ce Muhammad bin al-Hasan al-Askari al-Khalis, Muhammad dan Hassan al-Askari al-Khalis bin Ali al-Hadi, dan Ali al-Hadi, wato shi Hassan al-Khalis ɗin, Abul Qasim, shi Imam al-Mahdi ana masa laƙabi da Abul Qasim, akhirul a'immatil isna ashar, shine ƙarshen imamai 12 inda al-imamiyyati, a wurin 'yan imamiyya. Wula da fi Samarra, an haife shi a Samarra, wa mata abuhu wa lahu min al-umr na 5 sinin. Ya rasu a lokacin an haife shi a Samarra, kuma mahaifinsa ya rasu a lokacin yana da shekaru kimanin 5. Wakila fi tarihi maulidihi, akwai wani kaulin da ke cewa a tarihin haihuwarsa cewa an haife shi ne da nisfu min Sha'banin sana 255, wato a shekara tsakiya, daren tsakiyar watan Sha'ban na shekara ta 255. Wa fi tarihi gaibatihi, akan tarihin gaibarsa kuwa an ce ya fakune a shekara ta 265. Za a duba a Zirkali a cikin littafin sana Al'alam, mujalladi na 6, shafi na 80. Mutum na ƙarshe da za mu ambata a nan na 38 Yunus Ahmad Samarra'i, shi yana nan a raye. Shi mutumin Samarra din ne, garin da aka fi Imam Mahdi din. A cikin littafinsa Samarra fi Adab al-Qarn al-Thalith al-Hijri, yana son ya ba da labarin Samarra a adabin ƙarni na uku, wanda littafi ne an buga shi da taimakon jami'ar Bagadaza a shekarar miladiya ta 1968. To lokacin da yake yin magana akan al-Askari, yake cewa inna jam'an yahmiluna hadha al-laqab minhum, yake cewa akwai wasu mutane wanda suke ɗauke da laqabin al-Askari, daga cikin su akwai Abul Hasani Ali al-Hadi, akwai Abul Hasan Ali al-Hadi, baban Hassan Ali al-Hadi, ibn Muhammad al-Jawad, wanda shi Imam al-Hadi dan Muhammad al-Jawad al-Askari, shi ma ana ɗauke da wannan suna. Wa ibn al-Hasan bin Ali, to ɗansa Hasan al-Askari ne, shi ma ana ɗauke da wannan lakabi. Wa Abul Qasim Muhammad bin al-Hasan al-Askari. To akwai kuma Imam al-Mahdi, wanda shine Abul Qasim Muhammad bin Hassan al-Askari ne shi ma, wa huwa al-Mahdi al-Muntazar. To wannan shi yana nan a raye, kuma mun faɗin da za a same su. To bari mu yi gaban mulahaza kamar yadda shi malamin ya kawo, yake cewa lam yakun hadafa hadha al-bahth, ba hadafin wannan da manufar wannan bincike kuna nan da manufar bata zamanto ar-rasad wal istiqra, bibiya da kuma jero da istiqra'i, ƙoƙarin karanto abubuwan da aka faɗa, bi kadar ma kana al-adab, daidai gwargwadon hadafin bai kasance ba illa gwargwadon abin da zai zamanto hadafi at-tadlil ala butlan al-maqula, hadafin bayar da dalili da kafa hujja akan bacin zancen da yake cewa allati hawalat itibar al-mas'ala, a zancen da ke ɗaukan mas'alar nan ta Imam Mahdi, mas'alatul ghaib wal intizar, mas'alar gaibar Imam Mahdi da jiran Imam Mahdi min intaj al-aqal shi'i, cewa wai yana daga ainihin kirkire-kirkiren tunanin shi'anci ne. To wanda ya mayar ma shi'anci da tunanin gaiba da jiran Imam al-Mahdi, shi ake raddi a nan. Mutum 38 nan da muka kawo, to duka suna nufin su bata wannan ne, duka sai suna ne. Fa min khilalin namazij mahduda, ta hanyar wannan takaitattun misalan da muka kawo, allati tanawala hal bahas, wanda wannan bahasin namu ya abin nan ya bijirar da shi, ya ta'akkad lana, za ta bayyana ya ƙarfafa gare mu, annal mas'alata tushakkil qana'a fil aql al Islami, sha mas'alar fakuwar Imam al-Mahdi da bayyanar Imam al-Mahdi yana misalta al'amari ne na qana'a da hankalin musulunci ya isa zuwa gare shi. Wa min as-sa'bi jiddan an najida tafsiran wadihan li hadha al-intishar, yana da matuƙar wahala mu samu tafsiri bayyananne da bayani wadihi dangane da irin wannan yaduwar wal imtidad da fadadan aqidar gaibar Mahadi da kuma intizarar Mahadi da wannan faɗin, idza lam nu'min bi waqi'atil fikra, matuƙar muka kasa yin imani da cewa wannan tunani din waqi'i ce, ta gaskiya ce, diniyan a addinance wa tarihiya. Wato ma'ana abin da malamin nan yake son ya faɗa, yana son ya faɗi cewa idan har aka taƙaice zancen Imam Mahdi, aka fitar da shi daga waqi'iyya, tunani ne wanda bai da waqi'i, bai da haƙiƙa a addinance da tarihance, to kuma ba za a iya fassara dalilin faɗuwan haka ba. Duka duba duk malaman nan tun daga ƙarni na nawa muke lissafowa har zuwa mutumin da ke raye, mun kawo mutum 36 da takwas, kuma sun rarrabu ne cikin malaman sunna mabambanta, masu tarihi, malaman fiqihu, malaman tafsiri, malaman hadisi daban-daban, duk sun faɗi, suna faɗin wannan ra'ayin. To za a yi wannan ƙwaƙwalwa ita kuma in dai ba imani ne da cewa musulunci ne samar da wannan tunani ba, kuma akwai nasi a addini da tarihi ba, ta zai faɗa da haka? Ta zai faɗi? Wa da'awar ta'assur bil fikr shi, idan ko aka yi da'awar cewa an wa'annan kwakwalan sun tasirantu ne ko kuma tasirantuwa da tunani irin na yan Shi'a, wannan da'awa din da'awa la tamliku mubarrar hal ilmi, wata da'awa ce wadda bata mallaki wani abu da zai kuɓutar da ita ilmance ba.
To wannan da'awa din da ikirarin ba su da majingina na ilimi. Falaysa min as-sahli an tatasarraf maqulatan, haka ne zai wahala a ce an samu wata a wani ra'ayi ko kuma an tatasarraf maqulatun mawhumatun wa fardiyatun shi'iyyatun bahta. Zai wahala ƙwarai a ce wani ra'ayi wanda ake tunanin shi wanda kawai hasashe ne bai da hakika, wa fardiyatun shi'iyya da fardiyya ne na yan shi'a kawai wanda suka kirkirar makansu shi bauta tsagwaro ila zihinati ajyal min ulama al umma, aka ce wa irin wannan ya sulalo cikin kwakwalan jailoli daban-daban na malaman al'umman nan waɗanda la yantamuna ila al-madhhab shi'i, waɗanda ba 'yan shi'a ba ne. Wa fihim al-fuqaha, a cikin sa akwai faqihai, wal muhaddithun, malaman hadisi, wal mufassirun, masana tafsiri, wal mu'arrikhun, masana tarihi, wal muhaqqiqun, masu bin diddigi, wal udaba, da malaman adabi, hatta malaman literature na harshe kamar malaman na ƙarshe da muka kawo dangane da samun raɗin nan. Wato zai wahala ka samar da tunani a cewa ya sulalo ya shiga kwakwalan wannan jailin. Walaysa alhadithu huna fi siyaq al-istidlal, yake cewa a nan zancen mu gaba ɗaya ba ƙoƙarin kawo hujjoji ba ne da kafa hujja ba. Haza lahu mawqi'un akhar, wannan yana da mawqi'in sa wani guri fi safahatul qadima, wato a shafuffuka masu zuwa za mu bayani akan haka. Wa ma yahummu al-bahth al'an, abin da yake da muhimmanci a wannan bahasin yanzu annaqat shine warware ala hadha al-ittijah alladhi hawala an yuwattara al-mas'ala madhhabiyya, wato ƙoƙarin warware wannan mafuskantar da ke ƙoƙarin baiwa wannan matsala din bu'udi na mazhaba, ya ringa kallonsa da kallon mazhabanci, mutagafilan zalika al-hashd al-kabir min al-asma, tare da kauda kai daga wannan adadi mai yawa na sunaye almuntamiyati ila mazahibin muta'addidatin ghairi shi'iyya, wanda kuma suke bin mazhabobi daban-daban wanda ba shi'a ba. Wato a kauda kai gaba ɗaya daga wannan, a koma ma da shi'a, zancen gaiba da zancen intizari na shi'a ne kadai, wannan kuskure ne babba. Wa ma dawwanahu min asma'i laysat illa namadijin, ya ce abin da muka dawwano na sunaye bai kasance ba face misalsali, lam nahdif min khilaliha al-istiqra wal istiqsa, ba mi nufin mu karanto abubuwan da aka kawo, mu jero mu kirdigo abubuwan da suka zo a wannan babin ba, misalai ne kadai, hatta ababun ba mu jero komai da komai ba. Wa idza kanat lada al-qari ragabatan fil ittila'i al-awsa, idan har mai karatu yana sha'awan ya fada da masaniyarsa, fa fi imkanihi an yaqra al-burhan lissayyid al-muhsin amin, zai iya karanta waɗannan littattafan. Na ɗaya al-burhan, littafin al-burhan na sayyid muhsin al-hakim, duk ya nakalto irin wa'annan. Muntakhab al-asar fil Imam al-thani ashar da Sheikh Lutfullah Safi, zai kuma iya duba al-muntakhab al-athar a mujalladi na biyu da Sheikh Safi, mujalladi na biyu shafi na 371 zuwa 393, babi na huɗu, mujalladodi huɗu ne littafin Sheikh Safi duk na da su. Difa'un alal kafi lil Ustaz Sa'ir Hashim al-Umaidi, an yi difa'un alal kafi mujalladi na ɗaya, mujalladai biyu ne su ma na da su, na Ustaz Samir Hashim al-Ubaidi al-Umaidi, mujalladi na ɗaya shafi na 668 zuwa 568 zuwa 592. To har ila yau a duba littafin Ali al-Yazdi al-Ha'iri Ilzam an-Nasib fi Isbat al-Hujjat al-Ghaib a mujalladi na ɗaya na littafin shi na wannan littafi shafi na 200 321 zuwa 440. A duba al-Imam al-Muntazar fi Nahj al-Balagha na Sheikh Mahdi Fakih Aimani shafi na 16 zuwa na 30. A duba al-Mahd al-Maw'ud al-Muntazar inda Ahlus Sunnati wal Imamiyya na Sheikh Najmuddin al-Askari, shi ma za a same shi a mujalladi na 1 shafi na 220 zuwa 226. Al-Imam al-Thani Ashar za a same shi na Sayyid Muhammad Sa'id al-Musawi shafi na 28 zuwa shafi na 70. Wa qad istadraka alayhi muhaqqiq al-kitab al-muhaqqiq afwan muhaqqiq al-kitab 30 rajulan. To wanda suka yi istidrakin Wa muhaqqiqin littafin wanda ya ta haƙiƙin wannan littafi da muka kawo na sama, ya yi ta haƙiƙin sa da ya samar da mutum 30 daga ahlus sunna. Ka duba hamishin littafin, shafi na 72 zuwa 79 na wancan littafi al'immal isna ashara ɗin, to za ka samu wannan bayani. To kaga idan muka kalli naƙadin farko kenan na cewa aƙidar Shi'a ko kuma aƙidar gaibar Imam al-Mahdi da kuma bayyanar Imam al-Mahdi kamar haihuwarsa bai jingina da wani abu na tarihi ba. To idan kuma ka ɗauki iskali na biyu, shine naƙadin unsurin da ke faɗin cewa a mabahasi na biyu dangane da sanadi na addini, cewa abin da Shi'a suka tafi da kai a kai bai gina kan sanadi na addini ba. To ga gamamman dalilai. Dalili na farko, hadisin isna ashar. Dalili na biyu, hadisin man mata wa lam ya'rif imama zamani. Dalili na uku, hadisin la takhlu al-ard min hujjatin. Dalili na huɗu, hadisin saqalain. Wayannan dalilai guda huɗu suna gamammun dalilai, banda dalilai masu cin gashin kansu. To waɗannan dalilai ne waɗanda duk littattafan musulmai sun kawo su, alhali a cikin addini yake a daidai lokacin kuma ba za su fassaru ba idan ba da imani da fakuwar Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharifa. Idan ka ɗauki dalili na ɗaya, hadisin isna ashar, to idan ka ɗauki masdarorin da suka kawo nan hadisai, masadirin da suka ambaci wannan hadisi a na adadin imamai 12 wanda mun kawo nassin sa, za ka sha mamaki. In ka ɗauki a nukta ta farko kenan wanda Sheikh Said Abdullahi Guraifi ya kalla, sannan haisiyat na hadisi din, ka gani irin sigar yadda hadisin ya zo, sannan qira'a na tadbiqi dangane da hadisin, kana son ka dabbaka hadisin, sannan sigar istidlali, ta za ka fa hujja da wannan hadisi din, shine za a kalla a cikin abin da zai zo. Na ɗaya, idan ka kalla menene masadir na hadisin wanda suka dawwana wannan hadisin, na farko dai Sahih Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul Ahkam, a shafi na 93, kafin babi na 52. Akwai shine hadisi mai lamba na 7222, 7223, shafi na 602. Za ka samu a cikin masu'a na hadisi sharif na al-kutubus sitta, za ka samu irin wannan hadisin: ana Abdullahi, ana Abdul Malik afwan, sami'tu Jabir bin Samara قال سمعت النبي صلى الله عليه وآله يقول وآله نامني وسلم يقول. Hadisin Jabir bin Samara yana cewa na ji manzon Allah yana cewa yakunu isna ashara amira, za a samu amirai guda 12. Faqala kalimatan lam asma'ha, sai faɗo wata kalma da ban ji ba. Qala abi, sai babana ya ce innahu qala kulluhum min Quraish, cewa dukkan su daga Quraish. Na ce na rubuta littafi wannan kan wannan hadisi tsakanin shi da Ahlus Sunna dan da shi. Su wane ne mazajen isnadin wannan hadisin? Muhammad bin Musanna, wanda ya rasu a shekara ta 251 ko 252, yana ɗaya daga cikin rijalus sahihain, Sahih Bukhari da Muslim, yana ɗaya daga cikin shehunan Bukhari da Muslim kenan. To kuma ma'abuta sunan ɗin nan guda huɗu, Tirmidhi, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah da sun fitar. Sannan Bukhari ya fitar daga gare shi, haka nan Muslim da wasu mutane daga cikin hafizai masu girma sun ruwaito daga gare shi. Sannan kuma abu na huɗu shine wasaqahu adadun kabir min a'immatul jarh wa ta'dil, malamai adadi mai yawa na malaman na imaman jarhi da ta'dili su suka wasaka shi, suka ce suka ne abin da ya rawaito. Muhammad bin Musanna yana cikin rijalus sanad. Ka duba Tazkiratul Huffaz, ka duba shi a mujalladi na biyu, shafi na 512, 527. Ka duba Al-Kashif, mujalladi na 3, shafi na 75. Wancan lamba ne, lamba na 527, wannan lamba na 5196 a cikin Alkashif za ka samu wasaƙa wanda abubuwan da aka faɗa aka yakan Tahzib Tahzib, shi ma za ka samu A mujalladi na 9, shafi na 268, a hadisi mai lamba na 6552. To kaga ɗaya kenan wannan, an ka ɗauki sanadi mutum ɗaya da ya fito a cikin sanadi kenan, shine wane ne? Shine Muhammad ibn al-Musanna. To sannan kuma akwai Muhammad bin Jafar al-Hadli wanda aka fi sani da Gundur. To kaga ya rasa shekara ta 193 bayan hijira, yana ɗaya daga cikin mazajen Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Sannan ma'abuta sunan Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah sun fitar, su hudun nan da sun fitar daga gare shi ta hanyar sa. Sannan wasu mutane daga cikin manyan hafizai su ma sun fitar. Sannan adadi mai yawa daga cikin malaman jarhi da ta'adili sun ambata. Kadu Ibn Hajar a cikin Tazkiratul Huffaz, mujalladi na 3, shafi na 960, lamba na 904. Ka duba Al-Kashif, mujalladi na 3, shafi na 15, lamba na 4821. Ka duba Tahzib Tahzib, mujalladi na 9, shafi na 81, lamba na 632. To sannan mutum na uku da suka fito a cikin marwaita wannan hadisi na imamai guda 12 wanda muka kawo, akwai Shu'bah bin al-Hajjaj bin al-Ward al-Azdi, wanda ya rasa shekara ta 160 bayan hijira. Shi ma yana cikin rijal sahihai Buhari da Muslim. Ma abuta sunan ɗin nan guda huɗu sun fitar daga gare shi. Manyan malaman hafizan hadisi sun ruwaito daga gare shi. Sannan kuma manyan malaman jarhi da ta'adili sun wasaka shi kuma sun yabe shi. Shi ma zaka duba ambatansa a cikin Tazkiratul Huffaz, mujalladi na 1, shafi na 193, lamba na 187. Aka duba Al-Kashif, mujalladi na 2, shafi na 11, lamba na 2298. Ka duba Tahzib Tahzib, mujalladi na 4, shafi na 308, lamba na 2886. To sai Abdul Malik bin Umair bin Suwaid al-Qurashi, wanda ya rasa shekara ta 136 bayan hijira. Shi ma yana ɗaya daga cikin mazajen da Bukhari da Muslim suka rawaito daga gare shi. Ma abuta sunan ɗin nan guda huɗu sun rawaito daga gurinsa. Sannan kuma manyan malamai hafizai masana hadisi sun rawaito daga gare shi. Sannan kuma Ibn Mu'in ya wasaka shi, ya ce wa amintacce ne. Ibn Namir ko kuma Numair, wasu duk suna faɗa, shi ma ya wasaka shi. Ibn Hajar ya wasaka shi, Ibn Hibban ya wasaka shi, wasu kuma sun yabe shi. Wanda ya raunana shi Ahmadu. Sai dai duk da haka, kamar yadda Zaid Abdullahi Al-Guraifi yake faɗa, raunanawa Ahmad la yahdush fi sihhatul i'timad alai, baya cutarwa wajen jingina da abin da ya ruwaito, ba da ihtajja bihi shaykhan al-Bukhari wa Muslim, bayan Bukhari da Muslim sun kafa hujja da shi. Wa kharraja lahu ashabu sunan, sannan ma'abuta sunan guda huɗu da Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah sun yi takharijin sa. Sannan kuma manyan malaman jarhi da ta'adili sun wasaka shi. Sannan ba shi kadai kuma ya takaita da wannan hadisin ba, an ruwaito da hadisi don kuma da wasu hanyoyin da ba shi ba, kamar yadda binciken shi zai zo. To za ka yi duba shi ma wasaka wannan da zantutukan su akan shi cikin Tazkiratul Huffaz, mujalladi na 1, shafi na 135, lamba na 122. Alkashin, mujalladi na 2, shafi na 205, lamba na 3504. Tahzib Tahzib, mujalladi na 6, shafi na 359, lamba na 4352. Sannan ka duba Rijalis Sahih al-Bukhari, mujalladi na 2, shafi na 477, lamba na 726. Sannan ka duba Rijal Sahih Muslim, mujalladi na 1, shafi na 439, lamba na 984. To sai masdari na biyu kuma bayan masdarin farko, Bukhari kenan. A cikin Muslim hadisin ya zo a cikin Kitabul Imara, babu annas taba'ul li Quraish wal khilafatu fi Quraish. Muslim ya kawo hadisin a cikin sahihinsa, ya kawo hadisan da yawa. Akwai hadisi na ɗaya a lamba mai lamba na 4700.
Da biyar a mujalladi na biyar in kaso, ko 1821 a shafi na 1004 a cikin masu'a na hadisai na kutubus sita. Ya kawo hadisin daga Jabir bin Samara, yake cewa dakhaltu ma'a abi ala nabi, na shiga tare da babana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu muke karo alihi, shi bai rubuta ba. Fa sami'tuhu yaqul, sai na ji shi yana cewa inna hadha al-amra la yanqadi, cewa wannan lamari na khalifanci baya karewa hatta yamdi fihim 12 khalifa, har sai halifofi 12 sun gudana, khalifancin zai kare. Sun maƙala, sannan sai shi mai ruwa yake cewa sun mata kallama bi kalamin khafiyyin alayya, ko kuma khafiya alayya, sannan sai wata magana wadda ta ɓoye gare ni. Fa qultu li abi, sai na ce wa babana ma qala, me ya ce? Qala, sai babana ya ce kulluhum min quraishin, dukkan su daga Quraisha. Shi ma wanda da akwai dan bayani amma kamar na Bukhari. Muslim ya fitar da isnadodi biyu. Isnadin farko akwai Qutaybah bin Sa'id al-Thaqafi, wanda ya rasa shekara ta 240, wanda yake cikin marwaita hadisan Bukhari, wan Buhari da Muslim sun yana cikin mazajen Buhari da Muslim, ɗaya daga cikin shehunan Buhari da Muslim, wanda kuma ma'abuta sunan ɗin nan guda huɗu sun fitar daga gare shi. Sannan adadi mai yawa na manyan hafizai sun rawaito daga gare shi. Sannan kuma manyan malaman jarhi da ta'adili sun wasaka shi, sun yabe shi. Ka duba Tahzib Tahzib, za ka samu wannan yabo din a sha mujalladi na 8, shafi na 210, 311, lamba na 5738. Taqribut Tahzib za ka same shi a mujalladi na 2, shafi na 122, lamba na 85 a harafin qaf. To sannan kuma a Mawsu'atar Rijal Kutub Tis'a za ka same shi a mujalladi na 3, shafi na 269, lamba na 700 a 7410. A Taysir fi Hifz al-Asanid za ka same shi a mujalladi na 2, shafi na 900, lamba na 206, za ka samu wannan yaba. To sannan isnadi na biyu na hanyar Muslim shine Jurair bin Abdulhamid ad-Dabbi, wanda Ar-Razi ya rasu a shekara ta 188 bayan hijira, wanda na ɗaya yana cikin shehunan Bukhari da Muslim, na biyu malaman nan marubuta sunan guda huɗu nan sun fitar daga gare shi, sannan adadi mai yawa na manyan hafizai sun ruwaito daga gare shi, sannan manyan malaman jarhi da ta'adili sun wasaƙa shi, sannan kuma sun yabe shi. Za ka samu wannan cikin Tazkiratul Huffaz, mujalladi na 1, shafi na 271, a lamba na 257. Za ka same shi a Tahzib Tahzib, mujalladi na 2, shafi na 67, lamba na 970. Al-Kashif, mujalladi na 1, shafi na 135, a lamba na 780. Mawsu'atul Kutubul Tis'a, mujalladi na 1, shafi na 237, lamba na 1215. To sannan sai a cikin dai isnadin hadisi na farko, Husain bin Abdurrahman Sulami Abul Huzail al-Kufi, wanda ya rasa shekara ta 136, yana ta wanda yake cikin kuma shehunan Bukhari da Muslim, kuma ma'abuta sunan guda huɗu sun fitar daga gare shi, sannan manyan hafizai sun ruwaito daga gare shi, sannan manyan malaman jarhi da ta'adili sun yabe shi kuma sun amintar da shi. Ka duba shi a cikin Tazkiratul Huffaz, mujalladi na 1, shafi na 143, lamba na 137. Ka duba shi a Tahzib Tahzib, mujalladi na 2, shafi na 343, lamba na 1401. Al-Kashif, mujalladi na 1, shafi na 191, lamba na 1122. Wasu Rijal Kutub Tis'a, mujalladi na 1, shafi na 354, lamba na 1840. To wannan mazajen isnadi na ɗaya kenan wanda Muslim ya rawaito. Isnadi na biyu da Muslim ya rawaito wannan hadisi na adadin imamai 12, akwai Rufa'ata Bin al-Haytham al-Wasiti, wanda ke cikin shehunan Buhari da Muslim, wanda Muslim ya rawaito daga gare shi ta hanyar Aslama bin Sahal da Abdullahi bin Muhammad bin Sharwai, Ibrahim bin Muhammad As-Saidalani. Sannan malaman jarhi da ta'adili ba su soke shi ba, ba su bujirar da zance ba, ba ta suka ba, ba ta yabo ba. Sai Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani shi kadai ne yayi magana dangane da shi a cikin Taqribut Tahzib, inda ya ambata shi da cewa maqbuli ne, karɓaɓɓe ne. Kana iya samun wannan a cikin Tahzibut Tahzib, mujalladi na 2, shafi na 252, lamba na 2030. Taqribut Tahzib, mujalladi na 1, shafi na 251, a lamba na 100 harfin ra. Sannan Rijal Sahih Muslim, mujalladi na 1, shafi na 208, lamba na 442. Tahzibul Kamal, mujalladi na 2, shafi na 487, lamba na 1903. Har yau a cikin ruwayan nan tashi ta biyu, daga cikin mazajen isnadin ta akwai Khalid bin Abdullahi Tahan, wanda ya rasa shekara ta 179 ko 182 bisa sabon ruwayoyi bayan hijira, wanda yake cikin shehunan Buhari da Muslim, kuma amma abuta sunan ɗin nan guda huɗu sun fitar daga ta hanyar sa. Sannan adadi mai yawa daga manyan hafizai suka rawaito daga gare shi, kuma manya-manyan imaman jarhi da ta'dili suka wasaƙa shi kuma suka yabe shi, kamar yadda hakan ya zo a cikin Tahzibul Kamal, mujalladi na 2, shafi na 351, lamba na 1609. Tazkiratul Huffaz, mujalladi na 1, shafi na 259, lamba na 246. Tahzibut Tahzib, mujalladi na 3, shafi na 91, lamba na 1724. Sai kuma na ƙarshe a cikin isnadin hanya ta biyu wanda Muslim ya kawo shine Hussein bin Abdurrahman Salami, wanda ya rasa shekara ta 136 bayan hijira, wanda magana ta gabata akan shi dangane da a isnadin na farko. To sai hadisi na biyu wanda Sahih Muslim ya kawo shi, shi ma shine mai lamba, hadisi mai lamba na 4708. Wajen kana son mausu'a na littafin hadisi ne, za ka same shi a shafi na 104. Shi kuma ya kawo shi daga Simak bin Harb qala sami'tu Jabir bin Samara yaqul, yake cewa na ji Jabir bin Samara yaqul sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi namu wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa la yazalu al-islamu azizan, musulunci ba zai gushe ba yana madaukake ila 12 khalifa, har zuwa halifofi 12 musulunci zai ɗaukaka. Kuma qala kalimatun ko kuma qala kalimatan lam afhamha, sannan ya faɗi wata kalma da ban fahimta ba. Qultu la abi ma qala, qala kulluhum min Quraish. To su wane ne suka rawaito da wannan siga din? Akwai Haddabu bin Khalid al-Asadi, Khutbat al-Thawban ake kiran shi. To wanda ya rasa shekara ta 238, wanda yake cikin shehunan Bukhari da Muslim. Sannan kuma a mazajen nan guda huɗu na sunan, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Sunan Abu Dawud suka fitar daga gare shi. Sannan Bukhari da Muslim da Abu Dawud da wasu kuma su rawaito daga gare shi. Sannan adadi mai yawa, wani adadi na malaman jarhi da ta'adili sun wasaka shi, sun ce tsika ne. Wanda ya takaita da raunana shi shine Nasa'i, inda ya raunana shi wani ikhtalafa naqala anhu, duk da shi ma Nasa'i din abin da aka cirato daga gare shi ya sassaba. Faqawahu marratan, wani lokaci ya ce mai ƙarfi ne, wa da'afahu marratan, wani lokaci kuma ya raunana shi. Illa anna zalika la yushkil hadasa khadashan fi sihhati al-i'timad alayhi, sai dai wannan ba zai iya la yushkil hadasan khadashan, ba zai iya zama suka akan ingancin jingina da shi ba. Ba da ihtajja bihi shaykhani, bayan Bukhari da Muslim sun rawaito daga gare shi. Illa annahu Lam yanfarid bi hadha alhadith bal lahu mutaba'atu wa shawahid. Kara da cewa thumma kara da cewa ba shi kadai ya takaita da hadisin ba, wasu kuma wanda ba shi ba sun ruwaito, sun yi mutaba'a, shaidu akan haka. In kana son ka ji abin wa'annan zantuttuka, ka duba Tahzibul Kamal, mujalladi na 7, shafi na 290, lamba na 7188. Tazkiratul Huffaz, mujalladi na 2, shafi na 465, lamba na 476. Tahzibut Tahzib, mujalladi na 11, shafi na 24, lamba na 7588. To mutum na biyu shine Hammad bin Salmata bin Dinar al-Basri, ya rasa shekara ta 166, yana ɗaya daga cikin shehun nan Bukhari da Muslim. Bukhari ya fitar daga ta hanyarsa a cikin at-ta'aliq, da kuma a marubuta sunan guda huɗu sun fitar da hadisinsa, kuma wani adadi na hafizai kaman Sufyan al-Thawri, kaman Shu'ba, kaman Ibn Mubarak, Ibn Mahdi, Qattan da wasu sun ruwaito daga gare shi. Kuma adadi mai yawa na malaman jarhi da tali sun wasaƙa shi, sun kuma yabe shi. Ka duba Tahzibul Kamal, mujalladi na 2, shafi na 277, lamba na 1466. Ka duba Tazkiratul Huffaz, mujalladi na 1, shafi na 202, lamba na 197. Ka duba Tahzibut Tahzib, mujalladi na 3, shafi na 11, lamba na 1100 a da 515. To har ila yau akwai Sammak bin Harbus Az-Zuhal al-Bakri, wanda ya rasa shekara ta 122, shi ma shigen irin waɗancan ne, babu wanda ya raunana shi, duk da wasu sun da'afa shi, sai dai kafa hujjan Bukhari da Muslim da shi ya wadatar. A shi ma an faɗa littafinsa. To sai hadisi na uku, shi ma wanda aka fitar da shi da isnadinsa, Abubakar bin Abi Shaiba, wanda ya rasa shekara ta 235, shi ma kaman waɗancan ne. Ashabu sunan sun fitar daga gare shi, kuma za a samu bayanin wasu kashi a cikin wayancan littattafai, Tahzibul Kamal, Tazkiratul Huffaz, Tahzibut Tahzib. Akwai Abu Muawiya Ad-Darir ibn Muhammad bin Khazim At-Tamimi, wanda ya rasa shekara ta 995, shi ma shigan wancan ne. An samu waɗanda suka wasu shi, musamman al-Amash Ahmad ya ɗauki hadisin da ya fito daga A'amash a matsayin hadisi muttarabi. To amma menene zai sa jinkina da shi? Shine yanda Bukhari da Muslim suka kafa hujja da shi tare da samun mutaba'a kuma da shaidu, ga kuma yanda hafizai da wasu nuqat suka wasaƙa shi. To kan haka din yana haifar da samun ƙarfi da itibari ga hadisansa. Za a iya samun haka a cikin Tahzibul Kamal, mujalladi na 6, Tazkiratul Huffaz, mujalladi na 1, wancan shafi na 291, wannan shafi na 294 a wurin ambatansa. To akwai Dawud bin Abi Hind, shi ma rawaito, yana ciki. Ash-Sha'bi Amir bin Sharahil al-Hamadani, shi ma na ga babu wani abin zargi a gare shi. To har zuwa wanda Muslim ya kawo, kaman hadisi na huɗu da Muslim ya kawo daga Jabir ibn Samura, shi ma la yazal hadha al-amru azizan mani'an ila 12 khalifa. Wannan al'amari ba zai gushe ba, yana mabuwayi kuma yana kafe har zuwa imamai 12. Ya faɗo wata kalma da ban ji ba zuwa sauransu. To shi ma Muslim ya kawo da isnadoji guda biyu kaman wancan, an ambaci mazajen isnadojin daban-daban. To haka nan zaka ga hadisin ta hanyar Muslim suna da yawa.
Shi ma dai akwai hadisin Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas wanda yake cewa katabtu ila Jabir bin Samara. Shi kuma wannan yana cewa na rubuta ma Jabir bin Samara ma gulami Nafi, tare da yaro na ko bawa na Nafi, ana khabarni bi shay'in sami'tahu min Rasulillah, cewa ka bani labarin wani abu da ka ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kataba ilayya yawm reply da cewa sami'tu Rasulullah yawm juma'a ashiyat Rajab al-Aslami, wato na ji manzon Allah a ranar Juma'a, wato bayan an jefe shagargaran da aka jefa al-Aslami kenan, yana cewa la yazalu ad-dinu qa'iman hatta taqumu as-sa'atu. Kenan akwai ta wannan fuska din, wato addini ba zai gushe ba yana kafe har lokacin ranar tashin alkiyama. Fa yakunu alaikum isna ashara khalifa, ko halifofi 12 su kasance tare da ku, kullu min Quraish. To shi ma da isnadoji biyu aka kafa da wannan hadisi. Isnadi na farko irin su Qutayba bin Sa'ad as-Saqafi bin Sa'id as-Saqafi, wanda bayani ya gabata a kansa, ya rasu shekara ta 240. Abubakar bin Abi Shayba, shi ma bayani ya gabata gare shi a sanadin hadisi na uku, ya rasa shekara ta 235. Hatim bin Isma'il al-Madani, wanda ya rasa shekara ta 186. To wanda duka masu shehunan Buhari ne da Muslim, yana cikin shehun Buhari da Muslim ne, kuma ma'abuta sunan sun fitar kuma an yabe shi. Malaman jarhi da ta'adili sun yabe shi. Ahmad yana cewa littafin sabon kirki ne, Nasa'i ne kawai ya yi saɓani a wurin nakali daga gurin shi, wani lokaci ya nakalto da rauni, wani lokacin ya nakalto da ƙarfi. To akwai wannan hadisin ta wannan fuska din. To sannan akwai Al-Muhajir bin Mismar, shi ma fito a cikin isnadin wannan hadisi bai da laifi, ta yanda Ibn Hajar ya ce makabuli ne, Bazzar ya ce mashhuri ne, salihul hadis, wato nagartaccen hadisi ne kuma karbabbe ne. Ibn Sa'd ya ce salihul hadis, Zahabi ya ce thiqa ne. To za ka samu duk ɗin wa'annan maganganu cikin Tahzibul Kamal mujalladi na 8, za ka samu wannan Tahzib, Tahzib, Taqrib, Tahzib, Al-Kashif. To akwai kuma shi kanshi Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda ya rasa shekara ta 103 ko 104 bayan hijira. To shi ma dai za ka ga wannan wasaƙawa wanda suka rawaito daga gare shi sun hada da Sa'id bin Musayyib, Mujahid, Zuhri, Ata bin Yasar, Amr bin Dinar, Abu Nadar da wasu su. To Ibn Hibban ya ambace shi cikin siqat, Ibn Sa'ad ya sa shi a cikin amintattu, Al-Ijli ya kawo cikin siqat, Zahabi a cikin Al-Kashif da Ibn Hajar a cikin Taqrib duka sun yabe shi. To zaka iya samun wannan a cikin Tahzibul Kamal, Hamishin Tahzibul Kamal, Al-Kashif, Tahzib, Tahzib, Taqrib, Tahzib. To haka na sanadi na biyu kuma, dan an ce sanadi na biyu ne, shi ma akwai shigen haka nan. To akwai fuskar ta uku da hadisin ya zo ta fuskar sanad, wanda shine insha Allahu masdarin hadisin imamai guda 12 zai zo, saboda ya ɗauki wani manhani din. Amma yanzu a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim ta hanyoyi daban-daban kun ji yanda da sigogi daban-daban hadisin imamai 12 ko kuma khalifofi 12 ya zo. To sunan fara da Sunan Abi Dauda insha Allah shine abin da muke fatan mu yi magana akan shi a nan gaba. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin.